Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda ake amfani da wasu sinadarai domin ki hana leɓen ki bushewa. Misali, idan leɓen ki yana bushewa kuma ba kya so yana bushewan nan, to ga hanyar da ake amfani da ita. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, idan leɓenki yana bushewa kuma ba kya so yana bushewan nan, to ga hanya mafi sauƙi da kuke amfani da ita ku magance wannan matsala din ba tare da kin sha wata wahala ba. Yanda za a yi shine za ki nemi kurkur, wato da ake cewa turmeric. Idan kika nemi kurkur ɗin nan, sai ki nemi zuma. Da kurkur da zuma su za ki nema. Idan kika samu waɗannan abubuwan guda biyu, kurkur da zuma, so yanda za ki shine idan kika samu zuman ki kamar cokali ɗaya kika zuba, sai ki samu kurkur ɗin nan kamar rabin cokali ƙarami, sai ki zuba, sai ki gauraya, ki gauraya. So wannan kurkur ɗin shi zaki na, wannan sinadarin shi zaki na ɗauka kina shafawa a leɓen ki. Idan kika shafa a leɓen ki, sai ki bashi kamar minti 10. Idan kika bashi kamar minti 10, to sai ki wanke. Insha Allah wanda kina yi, misali yau kin yi, gobe kin yi, to tun daga nan ma ki fara ganin leɓen ki ya fara daina alamar bushewar nan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.